Gwamnati in tana son a zauna lafiya, wallahi sai an yi wani abu kan wannan, sai an yi wani abu akan wannan kawai, inda ana so a zauna lafiya. Kuma abin da za a yi shine a kama wannan mutum a kashe shi kawai. Abin da za a yi kenan.
Wannan shine gaskiyar magana, kamar yadda kuke jin Sheikh Abu Unaisa a cikin huɗubansa na wannan sati. Ya fito ya yi huɗuba mai zafi da kakkausar harshe da jan hankali da kira zuwa ga gwamnati don neman tabbataccen zaman lafiya a wannan ƙasa. ‘Yan uwa masu kima, ana tsaka da martani da raddi da isar da saƙo da bincike da nema na wannan fasto da ya zagi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zagi Kur'ani, ya zagi ma addinin Musulunci gabaki ɗaya. Kwatsam jiya sai ga wani bidiyon sa yana yawo a social media, yana wato ainihin janye kalamansa kuma yana ba da haƙuri. Wannan ba shi ne mafita ba, wannan ba shi ba ne. Kamar yadda yake kafiri, hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce zai samu sauƙi ko sassauci, shine ya musulunta, ya karɓi musulunci, ya tuba tuba mai kyau. Amma wannan tuban tasa, duk da ba ma wato amfani da wato ainihin abin da yake cikin zuciya, a'malul qulub, ba za mu iya cewa wannan janye wanda ya ba tsakani da Allah ba ne, amma za mu iya faɗan abin da ya bayyana mana ko abin da muke tsammani shine wannan mutumin, ganin yadda ya ga musulmai sun fito kwansu da kwarkwatansu, banda wasu lalatattu ruɓaɓɓu masu neman gamsar da kafirai, kamar wancan malami na Abuja da ake kiran shi Ɗan Daɗi Arna, wasu suke kiran shi wato wakilin arna. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya cewa sunan da ya fi dacewa da shi ya fi dacewa da lauyan arna, wanda ya fito ya kusan goyi bayan su, wanda su kansu Kiristocin wasu daga cikinsu sun fito sun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba maganan a yi balancing ba ne, a magana ne na mutum ya yi laifi a hukunta sa. Har yana yi wa musulmi sharri da ƙazafi cewa wai wani ya zagi Annabi Isa. Ba a taɓa samun musulmi da zai zagi Annabi Isa ba, Yesu Almasihu, domin Annabi Isa namu ne, namu ne, namu ne. Kullum amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dole sai ka yi imani da dukkanin manzo. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Saboda haka wannan magana zalunci ne da wannan malami ya yi. Yan ba zan tsawaita jawabi ba ko tsokaci, zan sanya mana cikakken martani da wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci yanda sahabbai suka ƙaunaci Annabi. Ba a taɓa samun wanda ya suka ko zagi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ya yi awa 24 ba tare da sahabbai sun je sun kashe banza ba. Saboda haka mu saurara, yawwa, mu saurara. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Yawwa, Allah ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan har muka yi imani, muka yi addinin irin yanda su sahabban nan suka yi, to wallahi mun shirya. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce fa in tawallaw fa inna ma fa in tawallaw, idan kuka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq. Saboda haka jama'a, dole ne a zu da jinin wannan fasto da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai haƙuri na tsawaita jawabi, ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
Sallama. Shi yasa masoya manzan Allah sun tafi, Allah ya ƙara yadda gare su. Mu masu koyi ne da yadda ake son manzan Allah. Koyi muke yi, Allah ka sa mu iya. Allah kar ka sa mu dawo gare ka kana tuhumtan mu akan bashin da ya kamata mu sauke na son manzan Allah ba mu sauke shi ba. Yau ku ga irin yadda abubuwa ke faruwa na cin kashi a Najeriya. Najeriya guda nawa take? Faɗin Najeriya da tsayinta gaba ɗaya guda nawa ne? A ce a samu mutane ko mutum a cikin Najeriya, wannan masoyin gare mu, wannan abin ƙaunar a wurinmu, a ce a fito bainin jama'a a faɗi kalmar banza, a zage shi, a ci mutuncin shi. Amma in je gidana in kwanta da iyalina, ka je gidanka ka kwanta da iyalinka, kowa hankalin shi a kwance. Wani ma bai san an yi ba, wani ya san an yi amma bai da lokacin tattauna maganan, sai dai in ya haɗo ni, wai ya ake cikin magana wanda ya zagi Annabi ne? La ilaha illallah. Idan ana magana gobe ka ce kai masoyin manzon Allah ne. Wallahi jama'a musulmi, mu gyara imanin mu da ƙaunar mu da manzon Allah. Ƴan uwa musulmi na jihar Plateau, na garin Jos, ku ne mutanen farko da Allah yake bin ku bashin mutuncin manzon Allah.
Manzan Allah na kowa ne, amma waɗanda suke kusa da aka yi ɓatanci da manzan Allah, ku ne mutanen farko da manzan Allah ake bin ku bashin mutuncinsa. Kun san garin wanda ya zagi annabi yake, kun san garin da yake, kun san anguwan da suke. Me zai hana ba za ku yi kukan kura? Musulmanku, ‘ya'yanku da manyanku, matasanku, ku tinkari wannan gari ko wannan anguwa, ku je ku bincika, ku lalubo, ko da za a je igwa a wannan garin, ana harbin ku, ana jefa muku bama bamai da bala'i da musiba wanda aka kasa jefa ma 'yan ta'adda a cikin daji, a jefa muku. In kuka kare gaba ɗaya, mutanen Bauchi da Gombe suna kusa da ku, sauran jihohi za su kawo muku tallafi. Zaman lafiya ya ƙare a Najeriya in dai za a riƙa taɓa mutuncin manzon Allah. Duk wani abin da ake ma mutanen duniya su tada ƙayar baya, an yi ma ɗan Najeriya amma bai tada ƙayan baya ba, saboda ba mu ga cewa a tada ƙayan baya kan waɗannan abubuwan a addininmu ba. Dan rashin tsaro, dan rashin adalcin shugabanni, dan rashin ingantaccen magani asibiti, dan rashin ingantaccen hanya, dan rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza, ba a ce a fito a yaƙi gwamnati a irin wannan tsari a addinin musulunci ba. Amma akan taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ba wai halal ba, wajibi ne. Wajibi ne a tada hankali, a yamutsa gari, a yamutsa ƙasa, kowa ya rikice, kowa ya rasa inda zai nufa, har sai an kamo wanda ya zagi manzon Allah, an nuna ma duniya a NTA gashi an kamo shi, a yanka shi, a raba kanshi da gangan jikin shi, sannan musulmai su yi haƙuri. Wannan abu da ya faru, ‘yan uwa Kiristoci, ku sani, wannan abu da ya faru bai wuce ba a zuciyarmu, yana nan, kuma ba za mu taɓa barin wannan abun ba, yana nan, kuma ba za mu yafe ba. Mun faɗa muka ce musulmai duk inda suke ba sa zagin abin bautan wani, sai dai mu faɗa abin da ya tabbata a Ƙur'ani ko abin da ya tabbata a sunna. Da wannan ne kuma tun da mun kiyaye, ba za mu zira ido mu kuma a zagi mai gidanmu, shugabanmu, jagoranmu, wanda ranmu abin banza ne wurin kare mutuncinsa, dukiyanmu da iyalanmu abin banza ne wurin kare martaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan kudirin ake so duk wani musulmi ya sa a ran shi. Idan wannan koyar da ta'addanci ne, mun koyar. Kuma duk wanda bai sa wannan a zuciyar shi ba, kai ba musulmin Allah ba ne, kuma kai ba muminin Allah ba ne. Kuma kar ka taɓa tsammani wai idan ka haɗu da manzon Allah gobe kiyama ba za ka ji kunyan haɗa fuska da shi ba. Zamanin manzon Allah yana raye, ba a taɓa samun ɗa da mace ta tsuguna ta haife shi lokacin da sahabbai 'yan tsiraru ne ya faɗi maganar banza kan manzon Allah kuma ya yi awa 24 a duniya ba kashe shi ba. Ba a taɓa samu ba. Zamanin sahabbai suna nan ba, ka je ka bincika tarihi. Ba a taɓa samun wanda ya zagi annabi kuma aka bar shi ya ci gaba da rayuwa. Sahabbai suka ce, to ya za mu yi? Ba taɓa samu ba. Lokacin yawan sahabban gaba ɗaya bai wuce yawan mutanen, bai ma kai yawan mutanen Obajana ba. Amma yau ku duba adadin musulmai a Najeriya. To wannan saƙo ne, gwamnati in tana son a zauna lafiya, wallahi sai an yi wani abu kan wannan. Sai an yi wani abu akan wannan kawai inda ana so a zauna lafiya. Kuma abin da za a yi shine a kama wannan mutum a kashe shi. Kawai abin da za a yi kenan. In ba haka ba, musulmin Najeriya ba zai yafe ba, kuma zai ɗauki mataki. Wani irin mataki? Allahu a'lamu bi muradihi, Allah kaɗai ya sani, amma ba za a yafe ba. Abu na biyu ko na uku, wannan gwamnati da take ci a yanzu gwamnati ne wanda musulunci ya zo da ita. Ana ce mata gwamnatin Muslim Muslim. Musulmai ne suka ba da ƙuri'a kaso 70 cikin 100 na zuwan wannan gwamnati. Har yanzu gwamnati baki san cewa an taɓa manzan Allah ba? Ina shugaban ƙasa musulmi ne, bai san cewa an taɓa manzan Allah ba? Mataimakin shugaban ƙasa musulmi bai san an zagi manzan Allah a ƙasan shi ba? Ina minista wane, ina minista wane, ina wane, ina wane, musulmai duk ba ku san an taɓa manzan Allah ba? Ina fatin 'yan adawa? Ina tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar? Ina tsohon gwamnar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Ina Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto? Ina wane, ina wane da kuka haɗu kuna so ku kifar da gwamnatin da kuka ce azzalima ce? Duk ba ku san an taɓa manzan Allah ba? Wannan yana nuna mana irin kalan ku da matsayin manzan Allah a wurinku. Manzan Allah ba shi da kima a gwamnatin Najeriya. Manzan Allah ba shi da kima a wurin 'yan adawan gwamnatin Najeriya. Masu kuɗin Najeriya, manzan Allah ba shi da kima a wurinku. Har yau ba mu ji wanda ya fito ya yi tir da Allah wadare akan taɓa manzan Allah da aka yi ba. Ina shugaban musulman Najeriya, sarkin musulmi? In wani ya ji, ni ban ji ba. Maganan da aka ce sarkin musulmi ya faɗa game da wannan zagi da aka yi ma manzan Allah, ku sani wannan zagin annabi a wurinmu bala'in shi ya fi bala'in bandit, ya fi bala'in Boko Haram, ya fi bala'in Lakurawa, ya fi bala'i duk wani bala'i da ka sani a duniya. Wallahi mutuncin manzan Allah ya fi waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Gwamma duk Najeriya kowa ya zama bandit, kowa ya zama ɗan Boko Haram, da a ce an samu an zagi manzan Allah cikin kalma ko harafi guda biyu. Saboda haka kowa musulmi ya san matsayin waɗannan mutane a wurin shi.
Duk ɗan iskan da ya zo zai muku kamfen, ku tambaye shi, sanda aka zagi manzan Allah me ka faɗa? Sanda aka zagi manzan Allah wani irin kariya ka bayar? An bar mu, mu ne muke kare manzan Allah? Ya Allah ka shaida, mu talakawan Najeriya mu ne muke tada jijiyan wuya dan an taɓa manzanka Annabi Muhammad. Da haka ya Allah ka sada mu da Annabi Muhammad. Allah ka sada mu da Annabi Muhammad. Allah ka haɗa mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda aka zagi Annabi bai magana ba, bai ji zafi ba, bai ɗauki mataki ba, Allah ka nisanta shi da Annabi Muhammad. Idan aka je san ruwan Alkausara, Allah ka sa suna cikin wanda za a kore su. Da haka duk inda kace kar ka manta da wannan, ka nuna ɓacin ranka da ɗacin zuciyarka akan taɓa manzan Allah da aka yi. Ka faɗi kausasan kalmomi, duk abin da ka san za ka faɗa, ka nuna damuwa da fushi da tashin hankali, ka faɗe shi. An taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Najeriya ba za ta ƙara zaman lafiya ba. Allah kar ka kawo zaman lafiya ƙasan da ake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Najeriya ba za ta zauna lafiya ba sai an daina zagin Annabi, kuma sai an hukunta masu zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene a cikin Najeriya? Wani daɗi ake ci a cikin Najeriya? Ina kwanciyar hankali a Najeriya? Duk an haƙura da wannan. A ce kuma za a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ja baki a yi shiru? Haka mutanen Jos, muna nan mun zira ido mu ga ya za ku yi. Sauran musulman Najeriya, muna nan mun jira ido mu ga ya za ku yi. Sauran kiristocin Najeriya wanda kuke cewa kuna son zaman lafiya, muna so mu ga za ku kamo wannan bawan Allah ku miƙa shi ko ba za ku kamo shi ba. Ina ƙungiyan CAN? Ina shugabannin CAN? Idan aka zagi abin bautan ku za ku ji daɗi? Ya za ku zira ido ɗaya daga cikin ku ya zagi annabinmu, amma ku ƙi ɗaukan matakin kamo shi ku danƙa shi ga hukuma a zantar mishi hukuncin kisa? Me yasa ba za ku kamo shi ku danƙa shi ba? Faɗa haka yan uwa masu albarka, mun faɗa muka ce idan ana so a ga rashin nutsuwanmu da rashin tsoronmu da jajircewanmu da ƙosawanmu da barin duniya, to a riƙa taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne muke da shi. In iyayenmu zaka zaga, in zaka cuce mu ne, duk abin da zaka yi ka je ka yi, wannan bai damu mu, kuma bai sa mu ji duniya ta fita a ranmu. Da ana canza ƙasa da mun canza, mun tafi wata ƙasa, mun bar Najeriya. Ƙasan da ake zagin Annabi Muhammad da mun fita a cikinta. Saboda haka a kiyaye, rashin ɗaukan mataki zai buɗe musu wannan ƙofar. Bayan wani lokaci sai ka ji wani ma ya zo ya zaga, bayan wani lokaci sai ka ji wani ma ya zo ya zaga. Abin da zai maganin wannan bala'in shine a ɗauki mataki, a ɗauki mataki. Yau ne ranar Juma'an farko da ta zagayo bayan cin mutuncin da aka yi ma manzan Allah. Shi yasa muka ce mu saki isasshen sako wanda zai je ko ina. A ɗauki mataki kan wannan laifin da aka ɗauki mataki in ana son zaman lafiya. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Assalamu alaikum warahmatullah.